Ya ɗora ni, ya bani iko akan shinawa. Fa aslama fala ya amurni illa bi khair. Ya mika wuya, ya musulunta, baya umarta ta sai da abin da yake na alkhairi. To kaga sauran mutane fa, to wannan kuma shedanin suratul baqara ba za ta kore shi ba. Amma wasu shedanin da sa iya zuwa gidanka su cutar da kai, su wasu ma waɗanda suke zaune a wasu guraren, wasu ba za su tafi ba, tunda inda za ka karanta suratul baqara in za ka shiga ban ɗaki ba, za ka yi addu'a, kuma addu'an da kake neman tsari da waɗanda suke zaune a ban ɗaki ɗin nan, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Saboda haka in an karanta suratul baqara, irin shaidanun da za su iya zuwa ko a turo su cutar da kai wani ko wani abu mai kama da haka, to za su tafi. Sannan shi karatun suratul baqara ko wasu addu'o'i da ake karantawa shaidanu su tafi, yana da alaka da wato ƙarfin zuciya da ikhlasi da kusanci zuwa ga Allah na mai karantawa. Zai iya yiwa wani ya karanta, shaidani ya ce kai ma dan uwana ne, ba za ka zo ka kore ni a inda kai ma baka fi ni cancantar zama a wurin ba. Dan in ka ce ni na bari, sauran abubuwa da ka zo ka sassaka a gidan kuma na shaidanci fa. In ka karanta suratul baqara da aka kore mu guda ɗaya, abu guda 10 ko guda 15 ka kawo gidan nan, duk abin da yake kirawo mu ne. In ma ni na tafi, tunda ka sa tuta akan gidanka na cewa wannan gidan akwai kayan shaidanci a ciki, an wasu ma suka gani za su zo. Saboda haka idan mutum zai karanta dukkanin addu'a, yana da kyau wato ainihin ya kyautata zuciyarsa kuma ya fuskanci Allah madaukakin sarki da wannan addu'ar. Fa inna Allah la yaqbalu min qalbin ghafilin lahi. Allah bai karɓan addu'a ko ya saurari addu'ar da aka yi ta daga zuciyar da take mai wasa ga falalliya. Mutum yana addu'a ma zuciyarsa tana wani guri. Dole in mutum yana addu'a ya halarto da zuciyarsa, ya fuskanci Allah madaukakin sarki da kuma abin da yake wato ainihin karantawa. Wannan yana da tasiri sosai a dukkanin sauran addu'o'i ma, ba kawai a karanta suratul baqara ba. In mutum ya karanta wannan, yana iya karanta addu'a a ga tasirinta, wannan ya karanta addu'a bai ga tasirinta ba. Saboda me? Saboda yanayin yadda zuciyarsu take a lokacin da suke karanta wannan addu'a din. قال أخبرنا ابن عبد القاهر قال أخبرنا عبد الغافر بن محمد الفارسي قال أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي قال حدثنا إبراهيم بن محمد بن سفيان قال حدثنا مسلم بن حجاج قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب وهو ابن عبد الرحمن القارئ عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Kar ku maida wato gidajenku kaman makabarta. Kar ku maida gidajenku kaman makabarta. Me wajhu shaba? Malamai sun yi bayanai daban-daban cewa me yasa annabi sun ce kar ku maida gidajenku kaman makabarta. To ya makabarta take? Cewa ita makabarta sai mutu ya gama warkajaminsa a duniya, in ya mutu sai a ɗauke shi a kai shi na a kai shi makabarta. Wannan wata fuska ce da wato kar ya zama gidajenku kawai wato bacci ne yake kawo, ya zama gidajenku wuri ne na ibada. Ku yi harkokinku a waje, in kun dawo gidajenku kuma ku yi karatun alkur'ani, ku yi sallah. Ko da sallolin kar ya zama duk sallolin nafilanka da karatun alkur'aninka da zikirinka da komai duk a masallaci kake yi, ba haka ya dace ba. Akwai wanda zaka yi a masallaci, akwai wanda zaka koma gidanka kai. Ba na kar ya zama gidanka kawai in ka koma zuwa zaka yi ka kwanta bacci, kamar yadda in ka ga mutum an kai shi makabarta binne shi za a yi. Wasu malaman suka ce wajhu shaba din shine la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku mai da gidajenku kamar makabarta, ba kwa karatun alqur'ani a ciki. Wannan ya nuna ba a yin karatun alqur'ani a makabarta kenan. Kenan a karanta ayatul kursi, qul huwallahu kafa uku, qul huwallahu kafa bakwai, 11. Kaga bisa wannan fahimtar wato ainihin bai halatta ba. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni cewa ba haka bai, kada ku maida gidajenku kamar makabarta. Suka ce me haɗin gamin makabarta da wannan bayanin? Ce saboda makabarta ba a karanta alkur'ani.
Kenan bai kamata a ji mutane an binne mutum a karanta Alƙur'ani a wurin ba. Wani lokacin ana iya samu, za ka gani in alarmomi ma suna nan da yawa, sai a raba ma Alƙur'ani. Wani ya ce zai karanta izin Baƙara, wani ya ce zai karanta izin wa idza laqu, wani ya ce sai yaqulu, har zuwa ƙarshe. To bisa wannan fahimtar ko bisa wannan bayani din, hakan bai halatta ba kenan. To aƙallu shay shine, wato an sha yin bayani, malamai sun sha yin bayani cewa ko da wannan karatuttukan da ake yi fa bayan an binne mutum, wato bai ci karo da wani abu da ya kamata ko kuma wannan bayanin da aka yi ba, to ba shine abin da ya dace a yi ba, ba shine abin da ya dace a yi ba. Wannan qul huwallahu ahad ai tana da daraja a cikin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thuluth ta'dilu thuluth alquran, tana ɗaukan 1/3 na Alqur'ani. To amma a ibada, duk lokacin da aka ce ga abin da za a yi a wani guri, to ko da za ka zo da wani abu wanda a darajar kankin kan abin, a darajarsa ya fi wancan da aka ce a yi, to wancan ɗin shi ne ya fi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in an gama binne mutum, me ya ce a yi? Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'alu. Wa ga ba qul huwallahu kafa uku ko kaza kaza za a yi ba, a neman masa gafarar Ubangiji, a neman masa dacewa da tabbata wurin amsa tambayoyi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa innahu al'ana yus'alu. To ko waɗancan abubuwan da ake karanta suna da amfani, yanzu ba amfanin su yake nema ba fa. Mutum ne yana ciwon kai, ka zo kuma ka sami kafansa kana ta shafa magani, kage shi maganin ciwon kai yake nema, yanzu neman gafara yake da dacewa. Za a yi masa tambaya, ci za a yi masa tambayoyi, kai kuma ka je ka ɗauko wani ga ruwa ka sha, ga ma wani abinci na ajiye maka ka. A'a, yanzu amsan tambayoyin nan nake so, ba zan ma tuna ina jin yunwa ba in yunwa ne, ba zan tuna ina jin ƙishin ruwa ba sai in na gama jaraba wannan. Kaga a lokacin nan samun amsar jarabawa yake buƙata. To abin da yafi kamata kenan, ba a yi wasu abubuwa ba, tahiya bakin salihina. Wani malami ya ce wannan ba ƙaramar barna ba ce a ciki, domin ita tahiya ai ƙashin bayanta shine daga salihina din ake fara shi. Daga ina ƙashin bayan tahiya yake farawa? Daga salihina, daga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad. To a cika to daga da tahiya kuma ka zo bakin salihina ka ci birki, ai ka bar kwanduwar. Kwanduwar tahiya tana tashahhud. Sunan ma tahiyar me? Tashahhud. Ina tashahhud din yake? Ashhadu an la ilaha illallah. Wancan ba abin da ya kamata kenan ba, ga abin da ya kamata wato ainihin mutane. To shine wasu suka ce la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku mai da gidajenku kamar makabarta, saboda nan ba a ce ayi karatun Alqur'ani ba. Inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara, domin shaytan ma yana guduwa wato ainihin daga gidan da ake karanta suratul Baqara, sai zama mutum ya dinga karanta Alqur'ani wato ainihin a gidansa. Wa fi dalilun ala annahu yajuzu an yuqala suratul Baqara, wannan ya nuna cewa ya halatta kenan a ce suratul Baqara. Wa karihahu ba'dhum, dan wasu daga cikin malamai suka ce bai kamata a ce ayar Qur'ani, surar Qur'ani kuma mai girma irin suratul Baqara ana ce mata suratul Baqara ba, surar saniya. Su suna ganin kamar wani abu ne na wato rage darajar wannan sura din in an ambace ta da wannan suna. Wa qala yanbaghi an naqula, abin da yafi kamata mu ce as-suratu allati yuzkaru fiha al-baqara, suran da aka ambaci Baqara a ciki. Wa kadhalika amsaluha, wa irin sauran ma kamar suratul Fili, suratul Namli. Yace so sai a dinga cewa suratul lati dhukira fiha an-naml. Surori huɗu ne aka ambace su da sunan dabbobi ko: suratul Baqara, suratul Namli, suratul Ankabut, da suratul Nahl. Sai a ce surar da aka ambaci Nahl a ciki. Suka ce a gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suratul Baqara, magana ta kare. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta da wannan suran, shikenan. Kuma shi kansa an ce suratul lati dhukira fiha al-baqara, wasu malaman sun ce ai da aka ce mata suratul Baqara fa ba saboda wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara ba, suka ce ba dan wannan ba ne. Me yasa aka ce mata suratul Baqara? Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce sinamul Qur'an, Tozan Alƙur'ani, babban abin da ake gani kuma a jikin saniya shine tozan. Dan Annabi ya ce shine ita ce tozan Alƙur'ani, tozo kuma a jikin saniya yake, sai aka ambace ta da wannan. Haka wasu malaman suka ce. Wal awwalu aula wa asah, sai dai magana ta farko ne halaccin hakan a ambace ta shine wanda yafi inganci kuma ya dace. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جابر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا النضر بن شميل قال حدثنا هشام الدستوائي قال عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلام عن أبي أمامة أنه حدثه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن، ku karanta القرآن، فإنه يأتي شافعا لأصحابه, zai zo ya ceci ma'abotansa. اقرأوا الزهراوين, ku karanta zahrawain, surorin nan guda biyu masu hasken gaske, Al-Baqara wa Ali Imran, suratul Baqara wa Ali Imran. Shi sa wato mutane da yawa, watakil ko saboda shekaru ko saboda yanayin rayuwa da aiki yau da kullum, suna ɗebe ƙaunan su haddace Alƙur'ani. In sun ji ana maganan wato masu riƙe da Alƙur'ani ko abota Alƙur'ani, suna jin daɗi, amma suna jin cewa wannan wata baiwa ce da Allah ya keɓanci wasu da ita, shi baya ciki. A'a, kana ciki kai ma. Ba dole aka ce sai ka haddace Alƙur'ani ba. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wani haske a nan cewa duk shekarunka an ka sa suratul Baqara da suratul Ali Imran a gaba, ko layi ɗaiɗai kake haddacewa, ai zaka zo taran ka gama suratul Baqara da suratul Ali Imran. To kai ma ka zama ashabul Qur'an, ka zama cikin ahlul lahi, saboda kirjinka akwai su zahrawai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce su zahrawai ne ɗin nan ranar alkiyama in kana riƙe da su, to za su zo suna banga banga gaba, suna gabanka. To waye zai zo ya fuskance ka ga suratul Baqara ga Ali Imran? Duk wani wanda ya zo yi magana, ko mala'ika ne ya yi masa magana, sai "Excuse me, wannan fa." To kaga wato in ka fara daga yau ka ce to shikenan, ashe mu ma muna da rabo a hadda Qur'ani. In ka kai suratul Baqara da Ali Imran kai walima, ka zama alaramma na Baqara da Ali Imran. Kuma ka riƙe su abin nan kankan, ka yanka hasatinka yanda zaka ringa yi, a ce ko da a sati ne ka karanta su sau ɗaya da hadda, shikenan za su zauna. Wani lokacin ko wani abu ya zo ya sa wani lokaci baka karanta ba, za a gade suna nan, kuma ba za su yi maka wahalan haɗa su ba. Gaba ɗayan ka haɗa su ba su yi izu 10 ba. To in ka riƙe su ka haddace su kuma ba ƙaramin abu ba ne, banda wannan abin da ake faɗa, kuma ka shiga cikin ashabul Qur'an. Fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma gamamatan, za su zo ranar alkiyama kamar wasu gizagizai ne, girgije a sama, aw ghayayatani, ko wani abu da yake wa mutum rumfa, aw firqani min tayrin sawaf, ko wani dandazan wato tsuntsaye da suka yi layi suke ba wa mai shi inuwa. Tuhajjani an sahibihima, su za su tsaya su banga-banga su babbake ga mai su. In an zo wajen magana da za ka yi magana sai su yi magana. To kowannan ba ya isa ka sa suratul Baqara da Ali Imran a gaba ba, kai ta fama, kai ta fama, kai ta fama, kuma ko baka karasa ba Allah ya sa ka tafi, Ubangiji madaukakin sarki sai ya cika sa maka. Lahum ajrun ghairu mamnun. Ko baka karasa ba, in kana kan hanya, kana kasa a ranka, kasa himma, kuma ka fara kana tai. اقرأوا البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطلة. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن الحسن الحلواني عن الربيع بن نافع عن معاوية بن سلام عن أخيه زيد بن سلام عن أبي سلام. قال البخاري: زيد بن سلام بن أبي سلام الأسود أخو معاوية الدمشقي عن أبي سلام، روى عنه يحيى بن كثير. قوله أو غيايتان، قال أبو عبيد: الغياية، abin da ake cewa ghayaya da ya ce au ghayayatani, kullu shay'in adalla al-insana fawqa ra'sihi, da abin da yayi wa mutum inuwa a samansa.
Mithla sahaba wal ghabara, kaman wato laima ko kuma girgize idan yau mutum inuwa a samansa. Yuqalu ghaya alqawmu fawqa ra'si fulan bisayf, yace suwani sun yi karafkiya da takobi, sun masa inuwa da takobi a kansa. Ka annahum adallu, kamar sun masa inuwa da ita. Wa qawluhu la yastati'uha al-batala, abin da ya ce la yastati'uha al-batala ay as-sahara, wato masu tsafi, bokaye. Yuqalu abtala idha jaa bil batil, ana cewa abtala idan mutum ya aikata al batil. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, ga cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce la ya'tihi al batil min bayni yadayhi, batil bai ya zo masa ta gabansa ko ta bayansa. Wa ma qala Qatada, Qatada ya ce al batil iblis, al batil ɗin nan iblis. Mana wala yastati'uha al batala, al abalisa, iblisai ba sa iyawa da ita. In mutum yana karanta ta ya riƙe ta gida ana karanta shi, mutum yana da matsala na sihiri ko na shaidanu ko ya riƙe suratul baqara yana ta karantawa, sai Allah madaukakin sarki ya yaye masa wannan matsala din. La yazidu fil ay iblis la yazidu fil qur'ani wa la yanqusu min. Iblis baya iya ya sanya wani abu a cikin alqur'ani a matsayin ƙari ko ya rage wani abu. Wa qala azza wa jalla wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Wato shaidan ko wani abu da ake bautawa ba Allah madaukakin sarki ba, bai isa ya kirkiri wata halitta ba, in halittar ta lalace kuma ba zai iya dawo da ita ba. Yani bil batil iblis la yu'idu wa la yubdi'u wa la yu'idu, bal Allah huwa al mubdi'u wa huwa al mu'id. Qala Abu Isa fi ma'na qawlihi ya'tiyani, ya'ni yaji'u thawabu qira'ati, yana nufin ladan wato karatun da kake yi na suratul baqara da suratul ali Imran su ne za su zo. Haka za fassara ba'du ahli al-ilmi hadha al-hadith, haka nan wasu daga cikin malamai suka fassara wannan hadisi. Wa ma yushbihu hadha annahu yaji'u fadlu al-a'mal wa qira'atu al-qur'an, shine falalan wato wannan karatun ladan da kai shine zai zo yi wannan banga bangan, ba wai suran zaka gani saboda ita ba wato mutum bace ko kuma wata halitta da ake gani haka. قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد بن محمد الضحاكي الطوسي الخطيب بها قال حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن إبراهيم الإسفرايني قال أخبرنا محمد بن يزداد بن مسعود قال حدثنا محمد بن أيوب قال حدثنا سهل بن عثمان قال حدثنا محمد بن الفضيل عن الهجري عن أبي الأحوص عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشيطان يفر من البيت الذي يقرأ فيه سورة البقرة. Gidan da ake karanta suratul baqara, shaytan baya zama a gidan, yana guduwa. Wa inna asfaral buyuti, lalataccen gida, fankon gida, shine asifru min kitabillah, gidan da yake babu littafin Allah a ciki. Bana ba ana nufin ba alqur'ani mushafi da yiwa akwai katan katan ba a ciki, amma karanta shi ake nufi. Na gidan da ba a karanta alqur'ani kuma mutanen gidan babu komai a kirazan su na alqur'ani, to wannan gidan ya zama sifili kenan. Gidan da babu komai, fankon gida kenan, babu komai a ciki. To da gida a karanta alqur'ani kuma ya zama cikin abin da ake karantawa na alqur'ani din ya zama wato ainihin akwai suratul baqara, saboda tana korar wato ainihin shaidanu waɗanda suke zuwa su zauna gida don su cutar da mutanen gida. Babu fadli ayatul kursi wal ayatayn min akhir suratul baqara. Babin da take magana akan yake magana akan falala ayatul kursi da kuma aya biyu ta ƙarshe na suratul baqara, amana ar-rasul zuwa ƙarshe. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو العلاء بن أبو العلاء عن الجريري عن أبي السليل عن عبد الله بن رباح الأنصاري عن أبي بن كعب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ubay ibn Ka'ab ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abal Munzir, ya ce ya kai Abal Munzir, shine ke alkunyar Ubay ibn Ka'ab. Ayyu ayatin min kitabillahi a'zamu, wace aya ce a cikin Alqur'ani tafi girma? A wata riwayan sai Ubay ibn Ka'ab ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka sani, kamar yadda al'adar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Sau da yawa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya musamman akan abin da ya shafi addini, sai su mai da sani ga Allah da manzansa. To da ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita masa tambayar. To sai yanzu ya fahimci cewa lallai yana Annabi sallallahu alaihi yana so ya amsa wannan tambayar. Kuma wani nau'i ne na koyarwa cewa da a koyar da mutum wani abu sai a yi masa tambaya akan abin ko da bai sani ba, saboda wannan ya fi tabbatar da abin a cikin zuciyarsa fiye da kawai gaya masa akai. Qultu, Ubay bin Ka'ab ya ce sai na ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ayatul kursi kenan. Qala fa daraba fi sadri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga kirjina. Thumma qala, sai ya ce liyahnika al'ilm, ma dalla da ilimin da yake cikin kirjinka, ko ayi maka murnar matakin da Allah ya baka na ilimi. Ana Annabi sallallahu alaihi ya ba wa Ubay bin Ka'ab a matsayin wannan yadda ya ba da wannan amsar, cewa amsa ce ta daidai, haka ne. Wato babu wata sura aya a cikin Alkur'ani da ta kai girman suratu Ayatul Kursi. Da wannan wasu malaman suke ganin cewa kenan ba'd alquran a'zamu min ba'd, akwai wasu ayoyin da suka fi wasu ayoyi. Amma wasu malaman irin su Abubakar al-Baqillani da wasu malamai suka ce a'a, saboda in an ce wata ayan ta fi wata ayan, kamar akwai nuna tawaya ga sauran wacce aka ce wannan ta fi ta. Amma sauran malamai suka ce ba abin da ake nufi kenan ba, duk gaba ɗaya zancen Allah ne. Zancen Allah kuma yana da darajansa saboda zancen wane ne? Zancen Allah madaukakin sarki ne. Amma wata ayar abin da za ka samu da ita in ka karanta, to ba za ka same shi ba in ka karanta wata ayar. Kamar yanzu ita Ayatul Kursi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fa wanda duk ya karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah, abin da yake tsakaninsa da aljanna kawai shine mutuwa. In dai kowace sallah farilla ka karanta bayan ta ka karanta Ayatul Kursi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da yake tsakaninka da shiga aljanna shine kawai ka mutu. Kamar yana bawa da tabbaci ga cewa in dai mutum yayi wannan zai shiga aljanna. To kaga sauran ayoyi ba su da wannan, ba faɗi wannan abin nan zaka sami wannan da wannan ba. To abin da ake nufi kenan, ba ana nufin cewa wannan wato tana da daraja wannan ba ta da daraja ba. Duk gaba ɗaya kalamullah ne, zancen Allah madaukakin sarki ne. Sai dai an aka karanta wannan ga abin da zaka samu. In ka karanta baya ga cewa duk Alkur'ani ne, kowace ka karanta waccan ladan da aka faɗa cewa kowane harafi ɗaya lada 10 kana da shi. To sai dai wasu kuma suna da wani ƙari na wani abu da Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara a kai. Saboda haka za a ce wasu ayoyin sun fi wasu lada da samun albarkacinsu idan ka karanta, amma kowace aya ka karanta za ka sami albarkacinsa, saboda za ka sami wancan abin da aka faɗa na ladan wato ainihin ayoyi ɗin. Shi sa aka ce wato duk abin da in dai mutum ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta dan neman wani abu a wajen Ubangiji madaukakin sarki, yayi. In ya sami ayoyin da suke suna da alaka da wannan abin yafi, amma ko ayoyin ba su da alaka da wannan abin, ka karanta wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. A to yanzu za a baka lada 10 kowane harafi. Qarunan nan lada nawa ne a ciki? A wani lada 50 ko 40. To in kai ai tawassuli kake yi fa da karatun Alqur'ani, tawassuli kake yi da karatun Alqur'ani ka nemi biyan bukatarka. To shi Qaruna da ba karatun Alqur'ani ba ne, karatun Alqur'ani. To in ka karanta wannan gurin ka nemi Allah ya biya maka bukatanka, sai Allah ya biya maka. Ka yi tawassuli da abin nan. Ba dole ba ne sai ma abin da ya dace da abin nan ɗinka. Duk abin da ayan da ka karanta ka nemi wannan abin. Akwai wani da ya sami matsala, ya yi aure, Allah bai sa ya dace ba a lokacin, yayi ta fama har dai abu ya zo ya sa aka rabu da matan, shi ya rabu da matan. To ka san wannan zai sake yin aure, za a ga taka tsantsan ko ka a fada gidan jiya. To a cikin taka tsantsan din nasa har ya nemi addu'ar da zai ringa yi don ya samu mata ta gari. Shine sai ce wani malami ya bashi wata addu'a ya ringa yi zai samu mata ta gari. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in. Ya ta karanta. To ya ce to malami ya hukunci wannan, ci gaba da karanta, Allah ya kawo maka wacce tamshi ala istihya'in ka dace da ita. Ba laifi a ciki ya karanta wannan ayan da niyan Allah ya kawo masa ta gari. Abinda kawai ba za in an ce maka adadi kaza a kai tai, to ba laifi. An ce kai wani irin yanayi, ka zauna kafa ɗaya ko ka tashi ka miƙe kanka ko a duk ba ce min ba, to shikenan. An ce maka ga wani lokaci sai wannan lokacin za ka yi. In an ce maka je ka ringa yin ta thuluthul lailil akhir, ai akwai nasoshi da suka nuna mutum ya addu'a thuluthul lailil akhir ko? Amma an ce wani lokaci ne da babu wani dalili da ya nuna cewa ayi addu'a wannan lokaci, shike. Abinda aka hana shi ne kar ka ɗauki ayan Qur'ani ko ya ka canja ta. To wannan shine ilhad. Innal ladhina yulhiduna fi ayati. Wannan ya zama ilhad in ka canja ta ko yaya ne, ko ka ƙara wani abu, ko ka rage wani abu, ko ka buɗe wani munjaye ka sa wasu suna, ko ka rufe shi, ko ka faro wata aya ka yanke ta wadda ma'ananta zai canja. To wannan shine haramun. Akwai wasu da malamai da suke bada maganin kasuwa. Maganin kasuwa ba bayarwa nake ba, haka to labari nake ba. Sun ce wai za ka karanta tabbat yada, to ka gama abin da tabbat yada take ɗauke shi. To amma dai maganin kasuwa ne a ciki. Za ka karanta tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sayas. To ka tsaya nan. Sayas ya nan. To kaga nan wannan bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba? Saboda sayas baya da wata ma'ana, kuma alqur'ani ka ɗauko shi ka karya ma'anansa, don sayasla ne naran zata lahab ko. To sai in ka ce sayas a larabci bai da wata ma'ana, kuma ko da yana da ma'ana ba ayan qur'ani ne kuma ka canja ma'ananta ta, wannan shi ma ilhad ne. To daga a nan gurin babu, ba a yadda kai haka ba. Amma in ka ɗauko wata sura, wata aya, ko da ma ma'anan kamar yadda muka ga shekwatu na jiya ko da aka yi maganin shakuwa da shi, ba haka ake yin maganin mayu ba? Innaka mayitun wa innahum mayituna, maganin mayu me ya haɗa ta da mayu? Kafirai ne suke cewa Annabi sallallahu alaihi sai ka mutu. Ace Allah ya ce to menene innaka zaka mutu, su ma su za su zauna ne? Afa in mitta fa humul khalidun, in ka mutu su za su zauna ne su dawwama? Shine abin da Allah yake faɗa. Domin inda mayu din ka karanta ka nemi kamun kafa tawassuli da wannan ayan, Allah ya kare ka daga maita ko sharrin mayu. An ce mayu, a ce babu maita, ba wani abu da aka sani maita a addini sai dai kambun baka ko a gargajiya akwai wani abu maita. Shi sa mutane suna samun rudani, malamai suna cewa babu wani abu maita, su kuma sun san akwai maita. To kaga sai a sami cin karo. Cin karo. Akwai wani abu da ake ce masa maita wanda yake na gargajiya ne, wani nau'i ne ma na tsafi. To akwai shi. In kaka ce babu shi, abin da kuma mutane suna gani kuma sun san shi, wasu ba suna da wani alaka da wannan. To in ba an canja aya ba, shikenan duk abin da mutum ya karanta a cikin Alkur'ani da sunan neman waraka ko wani abu, Ubangiji madaukakin sarki zai masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, Auf bin Malik al-Ashja'i aya ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ya Rasulullah, ni ina yin ruqya, ina yin tofi tun a jahiliya, yanzu kuma gashi na musulunta, to ya kenan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'ridu alayya ruqakum, La ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkan. Kawo abin da kuke yi mu gani. Duba laifi kai tofi da wani abu in dai ba shirka a ciki. Shi sa malamai suka ce duk abin da za a yi tofi da shi, a yi ruƙuya da shi, dole ya cika sharuɗa guda uku. Dole ya cika sharuɗa guda uku. Da farko ya zama ba shirka ba ne ba, ba ya rauka ya ilo ya hababa ya ilo ya ba wannan ba ne ba. Na biyu kuma ya zama abin da ake fahimta ne, ko kai da ake wa rukuyin ka dinga jin me ake karantawa. Ko da larabci ne ma ka iya tambaya ka ce wannan baka san ma'anan ba, me yake nan aka karanta. An addu'o'i ne, ayar Qur'an ne ka sani, in wasu addu'o'i ne masurat ma ka sani, in ma baka sani ba sai a ce maka me, ko da ma da wani yare aka yi. Ai akwai wanda suna yin addu'a amma da wani yaren nasu. So in abin da addu'ar ta kunsa ko da ba da larabci ba ne, ya zama ba shirka a ciki kuma ba wani abu wanda yake ya saba doka, babu laifi. Kai ma ai kana yin addu'a da Hausa ko? Ce Allah yi kaza, Allah ya kai min kaza, Allah kai min kaza, Allah kai min kaza. Kana yin wannan addu'a ne. So in an yi abin da yake koda da wani yaren ne mutum ya ji, sai a fassara masa. Wani mai mene littafin Talimul Muta'allim ya kawo wani addu'a, ya raba da bartar boda zama raba da bi haƙi zati baka Allahu samad, ya raba da ara da tura da wajhi, ya rati kuku kirata ya bani ai. Kaga wannan ici farisiya ne, amma ma'anan daidai ne, addu'a ce. To sai a fassara maka da yaranka sai ka ji. So in ka ji cewa ba wani abu da yake la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkan, in dai ba shirka a ciki. Thumma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi sallallahu alaihi wasallam, na rantse da wanda ran annabi Muhammad yake hannunsa, inna li hadhihi al-aya lisanan wa shafatayn, wannan ayar tana da harshe da labba, tuqaddisu al-malika inda saqil arsh, tana tsarkake Ubangiji madaukakin sarki al-malik a wajen a maƙyangyama al'arsh. Shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ne farkon wanda za a tasa an fito, ni ne farkon wanda za a fara sawa kaya. Yace amma zan ga Annabi Musa a wajen saqil arsh. Ban sani ba ya riga ni fitowa ne ko kuwa ya riga shi fitowa zuwa gurin yayi dai, ko kuma yana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa man sha'a rabbu, sai waɗanda Allah ya so, ko yana cikin waɗannan da Allah ya ce akwai wasu da zai keɓe. Annabi sallallahu alaihi ce ban sani. To wannan saqul arshi shine magangyaman al'arshi, inda yake wato ainihin jikin al'arshi inda za su kafawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kujera ya zauna. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة إلى قوله ليهنك لعلمه. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال وقال عثمان بن الهيثم أبو عمرو قال حدثنا عوف عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة قال وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا وكلتاني إن كلد زكاة رمضان. Zakar Ramadan, suka ce zakar da mutane suke kawo da Ramadan, mutane da yawa tun da suna kirdadan lokacin Ramadan sai su fitar da zakkarsu. Wani lokacin ma bai karasa ba sai ya fita a Ramadan, wani kuma lokacin ya dan karasa ma kafin Ramadan sai jira Ramadan sai ya fitar. To waɗanda suka fitar kafin Ramadan sun yi daidai, waɗanda suka jinkirta ba su kyauta ba, saboda haƙƙin talakawa ne su fitar da shi. Ko in dai lokacin zakkar ka yi kafin Ramadan, ka fitar da zakkar ka bayar. In Ramadan ya zo, kwaɗayin da kake yi na cewa ana ninninka aikin lada, to sai ka yi, kana da wani abin sai ka sake yin wasu aikin ladan da za a ninninka maka a wannan wato a lokaci. Amma ajiye ta tare da cewa masu haƙƙinta suna nan suna buƙatar ta, cewa sai Ramadan, watakila alhakinsu da za ka ɗauka ba zai mai maka gurbin ƙarin ladan da za ka samu in ka bata zuwa Ramadan ba, in ma ka samu, saboda ka saba ƙa'ida. Wasu suka ce zakatu Ramadan nan ana nufin zakatul fitr, saboda ana mutane suna fitar da ita Tun kan Ramadan, wasu na fitar da tun kan sallah cikin Ramadan. To wannan da ake tarawa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Abu Huraira ya kula da ita. Fa atani atin, sai wani ya zo min, fa ja'ala yahthu min at-ta'ami, sai ya zama yana ɗiban wannan abinci, yana farfar wannan abinci, yana ɗiba. Fa akhadhtuhu, sai na damke shi. Wa qultu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ce masa lallai sai na kai ƙararka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala inni muhtajun, sai ce masa ai ka gani nan mabukaci ne sosai, wa alayya iyal, ga ni kuma da nauyin iyali, dole ta sa nazo ina ɗiban wannan abincin. Wali hajatun shadida, ga buƙata mai tsanani ta kama. Fa khallaitu an, wannan da ya gaya min wannan maganganun sai na tausaya masa, sai na sake shi. Fa asbahtu, da gari ya waye, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ban ba annabi sallallahu alaihi labari ba cewa ga abin da ya faru. Kawai sai na ji kwatsam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min, ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ma fa'ala asiruka albariha, ya kuka yi da wanda ka kama jiya? Qala qultu ya rasulullah, sai ya ma'aikin Allah, shaka hajatan shadidatan, ya koka min cewa yana da matsananciyar buƙata, wa iyalan, ga nauyin iyali. Farahimtuhu, sai na jikansa, na tausaya masa. Fa khallaitu sabilahu, sai na rabu da shi ya tafi. Qala amma innahu qad kadhabaka wa say'ud, ya ce ƙarya yake, zaka ga ya dawo. Fa arabtu annahu say'udu, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na san zai dawo. Liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce innahu say'udu, lallai zai dawo maka. Farasattuhu, sai ne dakonsa. Faja'a yahthu min at-ta'ami, sai ko gashi ya zo yana ƙara satar abincin nan. Fa akhadtu, sai kan sake damkarsa. Wa qultu, sai nace la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ai ko yanzu sai na kai ka wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala da'ni fa inni muhtaj, ce ka ƙyale ni mana, kaga na gaya maka ni mabukaci ne, wa alayya iyal, ga nauyin iyali, la a'udu, tunda dai haka ta faru ka sake kama ni, don na yi maka alkawari ba zan sake dawowa ba. Farahimtuhu, sai na ji tausayin sa ya sake kama ni. Fa khallaitu sabilahu, sai na sake rabuwa da shi. Fa asbahtu, da gari ya waye, fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ce min, ya Aba Huraira, ma fa'ala asiruka, ya Abu Huraira, me ya faru kuma da bakonka wanda ka kama? Qultu ya rasulullah, shaka hajatan wa iyalan, wallahi jiya ma sai ƙara koka min halin da yake ciki da buƙatar da take kansa da nauyin iyali. Farahimtuhu, sai na ƙara jin tausayinsa. Fa khallaitu sabilahu, shi sa sai na rabu da shi ya tafi. Qala amma innahu, ce kaga wannan ɗin nan, kad kadhabaka wa sayaudu, ƙarya yayi maka, zai sake dawowa. Farasattuhu athalitha, sai ko na sake wato ainihin dakonsa karo na uku. Faja'a yahthu min at-ta'ami fa akhadhtuhu fa qultu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa hadha akhiru thalath marrat. Shi kaga wannan shine karo na uku, yanzu kam sai na kai ka wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Innaka taz'umu la ta'udu thumma ta'ud, kana cewa ba za ka dawo ba, sai kuma gashi ka sake ganin ka ka dawo. Qala da'ni u'allimaka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, ce barin ko koya maka wato wasu daga cikin kalmomi da Allah ta'ala zai amfane ka da ita, da zai amfane ka da su. Qultu ma hunna, sai nace wanne ne waɗannan kalmomin? Qala idza awaita ila firashika faqra ayatal kursi, ce indai ka je zaka kwanta ka tafi shimfidan ka karanta ayatul kursi, wannan da ake karantawa, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ce wannan Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, hatta takhtima al-aya, hakka kai ƙarshen aya. Fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafizun, in dai ka karanta ta ba zai akwai wanda zai zo ya tsare ka, ba zai gushe ba yana tsare ka. Wala yaqrubuka shaytanun, ba kuma wani shaydan da zai zo ya kusance ka hatta tusbiha, har gari ya waye.
Fa khallaitu sabilahu, sai na rabu da shi. Fa asbahatu, da gari ya waye. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce min, ma fa'ala asiruka albariha, ya kuma kuka wange jiya da mutuminka ko barawan kayanka, kayan sadaka? Qultu ya Rasulullah, ce ya ma'aikin Allah, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni Allah biha. Ce ai jiya dai da na kama shi ya ce ba zai sake dawowa ba, kuma ya ma ce bari ya koya min, ya sanar da ni wasu kalmomi da Allah zai amfane ni da ita da su. Fa khallaitu sabilahu, sai na rabu da shi. Qala ma hiya? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan kalmomi ne? Annabi sallallahu alaihi ya sani tunda ya san ma ya zo. Qala qala li, abin da ya ce min, idza awaita ila firashika, in ka je shimfidarka, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, min awwaliha, tun daga farkonta, hatta taqtima al-aya, har sai ka cika shi aya din. Wa qala li, ya ce min, lan yazala alayka min Allah hafizun, ba in ka karanta ba mai kiyayewa, mai kula da kai, mai gadinka ba zai gushe ba yana gadinka. Wala yaqrubuka shaytanun, kuma ba wani shaydani da zai iya kusantarka, hatta tusbiha, har gari ya waye. Wa kanu ahrasa shay'in ala alkhair, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an san su da tsananin kwadayin alkhairi. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma innahu qad sadaqaka, ce a wannan dai da ya fada to gaskiya ya fada maka. Nana ana iya samun gaskiya daga shaidan ba. Shi yasa ba ko mutane komai lalacin su, wani yana iya fadan gaskiyar da za a iya amfani da ita. Unzur li dhati alqawli la min qa'ilin wal haqqu maqbulun walau min kafirin. Ko wanda yake kafiri ne ana iya karɓan gaskiya daga wato wurinsa, kuma ana iya samun wani abu da za a amfana daga gurinsa. Duk lalacewar mutum ana iya sauraron sa, ko da wato ainihin mutumin da baya da ma hankali, wani lokacin a maganganunsa kai mai hankali din kai ne kake da ma'auni, ai shine hankali ko. To kana iya ɗaukan magana mu ƙwarai da gaske saboda yawan shara da take taruwa, kuma an lura abin da yake yawan tara sharan nan shine robobin ice cream. Kaga bature da shan ice cream. Saboda aka zo aka zauna ana tattaunawa yadda za a bullo wannan matsala din, ya za a magance wannan matsala. Sai wasu suka ce abin da ya kamata a ƙara haraji akan ice cream don mutane su rage shan ice cream, sai a rage sharan. Ca ya za mu samu mu warware wata matsalar da wata matsala, kuma ya za mu ɗora wa mutanen mu haraji akan abin da suke so? Kaga su suna da tunani akan ca bai kamata mu ƙara wannan shawaran, a yi watsi da ita. Wani ya ce a yi kaza, wani ma abin nan ya ce a hana mayin asu, ce a mutanenmu suna so, ya zami mu hana abin da mutanenmu suke so? To an ce akwai wani wanda shi ana ganin sa baya da ma hankali, yana zaune a wurin, duk wanda wannan ya kawo shawara a soke ta, wannan ya kawo shawara a soke ta. Shi yana zaune kawai sai ce abin da za a yi kawai duk wanda ya yi sai ice cream ya sha a tursasa musu ya cinye robar. Sai mutane suka yi dariya, ce kaga mahaukaci ko? To sai wani ce a'a, mahaukaci ne ya faɗa, amma mu masu hankali ne. To mu ɗauki wannan maganar mu gyara ta mana, mu gaya wa kamfanonin askirim su ringa su yi mazubin askirim da abin da za a iya cinyewa. Saboda haka in aka zuba maka askirim ka shanye askirim ka cinye abin ba shara. Sai masu hankali suka sami mafita daga ina? Daga mahaukaci. Amma innahu qad sadaqaka huwa kadhub. Ta'lamu man tukhatibu منذ 3 layalin ya Aba Huraira? Ka san wai da wa kake magana ne kwana uku nan ya kai Abu Huraira? Qala la, ce ya Rasulullah ban sani ba, ni dai kawai ina ganin mutum yana zuwa. Qala dhaka shaytan, ce wannan shaytan ne, shaytani ne, ba iblis ba, shaytan ba iblis, babban iblis ba. To wannan hadisin yana daga cikin hadisan da masu suka na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi, suke maganganu daban-daban a kansa. Za in Allah ya kai mu za mu ga wasu daga cikin maganganun da suke yi.
Kuma malamai da sun warware wannan magana. A cikin suna cewa wannan abin bai dace, wannan hadisi ma bai dace ba, saboda an danganta cin hanci da rashawa ga Abu Huraira, domin Abu Huraira ya karɓi cin hanci na sanin Ayatul Kursi, ya saki barawo. Saboda haka wannan hadisi din bai dace da abin da to wannan duk za a gani tufka da warwara ne suka yi. Malamai sun warware duk wannan shubha din. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afaita, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, wa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadayta wa la yadhillu man walayt. Tabarakta rabbana wa ta'ala, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.